Kannywood. Assalamu alaikum mai saurare, za ka biyo mu a cikin wannan shirin, za ka ji mu cikakkun wayannan labarin. Muna fatan idan wannan da farkon shigo ka, kawai za ka danna mana subscribe ne, sannan ka taba mana alamar ƙararrawa, kai mana share domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Yanzu za ka ji mu cikakkun labaran tare da 'yar uwa abokiyar aiki. Yanzu za ka ji mu.
Ƙungiyar Fulani makiyaya, wato Miyetti Allah a yankin Malam Muhammad Usman, ya buƙaci a samar da wani tsari a majalisun jihohi da na ƙasa akan samarwa da Fulani tsayayyen gurin kiwo don taimakawa harkar kiwo a faɗin ƙasar nan. Malam Muhammad Usman ya bayyana hakan ne yayin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙaramar hukumar Gwarzo da masu ruwa da tsaki a yankin Sabon Layin Karan suka shiga tsakanin Fulani makiyaya da manoma a yankin don samar da maslaha a tsakanin su, don ganin an gujewa barazanar tsaro da ke neman shiga tsakani, musamman ma akan zargin manoma da yin shuka akan hanyar da shanu da mutane ke wucewa. A nasa ɓangaren, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network, wanda na ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga maganar ta maslaha, sun ce sun kaucewa take haƙƙin bil'adama ne ya sanya su shiga tsakani don samar da maslahar.